Wata sabuwa. Ta dai tabbata dai har yanzu dai mulki na nan a hannun sojojin da suka kifar da tsohon gwamnatin Patrice Talon. Duk da irin taron dangin da ƙasar ta Najeriya, Cote d'Ivoire, Ghana, Faransa da kuma dakarun sojojin kawancen ƙungiyar ta ECOWAS suka yi wa sojojin Benin taron dangi domin ganin sun kwato mulki daga hannun sojojin da suka kifar da gwamnatin Patrice Talon. Amma dai har yanzu dai abun ya ci tara, domin har yanzu dai a bayanan da muke samu ƙasar tana nan a hannun sojoji. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsau domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma barin wutan da har yanzu ake ci gaba da gwabzawa a cikin ƙasar ta Benin. Amma masu sauraro, za dai mu so dan Allah da ku share na wannan rahoto. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To alhamdulillah jama'a, ƙarshen tuka tikittik, sojojin Benin su suke mulkin Benin. Magana cewa an ƙwace mulkin sojojin Benin an miƙa a tsohuwar gwamnati, wannan ƙarya ne. Har yanzu ba a san inda shugaban ƙasar yake ba, yana riƙe a hannunsu. Kuma a yanzu nan sun fito sun tabbatar da cewa mulki yana hannunsu kuma tsohon shugaban ƙasa yana hannunsu. Sai dai a ɗazu-ɗazun nan an turo wasu tawagar sojoji waɗanda ba sa goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, wato sun zo musu da takarda ta yarjejeniya ta sulhu wajen yadda za a yi su miƙa mulki idan suna buƙatar ficewa a ƙasar, za a fitar da su da irin kuɗaɗen da suke so. To su wa'annan sojojin ma da aka turo su, su ma a yanzu haka wa'annan jajirtattun sojoji waɗanda suka yi juyin mulki sun kama su, sun kama uku daga cikin su. Sai dai a cikin labarin da yake zuwa mana, a cikin fafatawa da aka yi a gidan shugaban ƙasa, matar ɗaya daga cikin sojojin da suka yi juyin mulki an harbe ta ta mutu. Ita ma soja ce, wannan mutumin kenan, matarsa an harbe ta ta mutu. Amma a yanzu haka su mulki yana hannunsu, kuma sun fito sun tabbatar da cewa maganar yarjejeniya ta sulhu ma wanda aka buga aka ga cewa mulki ba zai fita hannunsu ba, wanda suka ba da dama suka shigo wajen zaman da aka yi suka gane cewa akwai munafurci, yanzu haka an kama su. Kuma wannan bidiyon da kuke gani na tsohon shugaban kasa wanda yake fitowa yana cewa su suke mulki kaza, wannan tsohon bidiyoyi ne, ƙarya ne. Shugaban ƙasar a yanzu haka ba a san inda yake ba. Saboda haka magana cewa an ƙwace mulki a Benin, an yi waye, an yi waye, ƙarya ce, kalam farik ne, ƙarya ne. Babu wani mulki, yana hannun soja. Saboda haka a sa Benin a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da mulkin nan a hannun soja, Allah ya ba su nasara akan makiyansu waɗanda suke goyon bayan zalunci, waɗanda suke goyon bayan Faransa, Allah ya ɗora su akan su. Muna kira kuma ga babban murya a ci gaba da
Kenan. Ƙungiyar ƙasashen AES sun dai fusata, inda suka bayyana akan cewa tabbas tunda abun ya zama haka, to fa tabbas za su kare sararin samaniyarsu daga duk wata barazana. Wanda a halin da ake ciki dai tuni dai ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore, wanda dama an riga da an san cewa kaf a yankin Afirka yanzu babu tsayayye sama da Ibrahim Traore, wanda baya jin tsoron koma uban waye. Tuni dai suka fara kaɗo jiragen ƙasar ta Najeriya, wanda a halin da ake ciki dai sun saukar da wata babban jirgin ƙasar ta Najeriya tare da yin awon gaba da wasu sojoji da aka tura domin garzayawa zuwa ƙasar ta Benin. Sannan Nijar da Mali su ma yanzu haka sun shirya, sun ce cewa ya zama dole su ma su kare sararin samaniyar su, tunda ba neman izinin su ba ake musu kutse, kuma hakan ya saba ka'ida ta sararin samaniya na ƙasa da ƙasa. A halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta Benin fa ta fara samun taimako. Don haka masu murna, masu fatan a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, sai ku fara murna domin ƙasar ta Benin ta fara samun ɗauki daga wasu ƙasashe. Sannan ku kuma da ba ku ƙaunar juyin mulki a ƙasar ta Benin, kuma dai sai ku ɗan fara baƙin ciki, tun da shekaran jiya kullum kuna farin ciki, domin a yanzu fa abubuwa fa sun fara canzawa, yayin da dai Nijar da Mali da Burkina Faso suka bayyana kan cewa a shirye suke domin kakkaɓo duk wasu jirage da suke ratsa ta sararin samaniyar su. Kuma kun san cewa tabbas dole sai an yi amfani da sararin samaniyar, musamman ma Najeriya, wai dole sai an yi amfani da sararin samaniyar ƙasashen AES kafin a iya kutsawa cikin ƙasar ta Benin, duk da Najeriya tana da iyaka ta wani ɓangare da ƙasar ta Benin. Amma kun ga yanzu kenan tabbas yanzu Najeriya za ta fara samun matsaloli, tunda har waɗannan ƙasashe guda uku suka fusata. Dama tun asali dai Nijar da Mali da Burkina Faso 'yan ƙasar kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban mulkin Patrice Talon, duba da irin yadda suke haɗa kawuna da ƙasar ta Faransa ake ci gaba da cin duniyar ƙasar da kuma musgunawa ƙasar da kuma ganin an tarwatsa ƙasar, musamman ma ƙasar Nijar. Shi yasa kaga zai wuya kaga ɗan Nijar yana goyon bayan ci gaba da mulkin Patrice Talon. Muna da tabbaci 'yan Nijar kwata-kwata ba sa son ci gaban mulkin Patrice Talon, duba da irin yadda Ƙasar ta Benin ta zama matattara ta munafurci da kuma matattara ta irin yadda ƙasar ta Faransa ta jibge sojawanta a cikin ƙasar domin ganin ta kawo ƙarshen mulkin sojin da ke afkuwa a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai su kuma 'yan Nijar fa sun nuna akan cewa babu gudu babu ja da baya, su fa suna nan akan bakansu, don haka suna goyon bayan mulkin soji a cikin ƙasar. Wanda wannan al'amari dai har yanzu dai yana ci gaba da ƙara ciwa ƙasar ta Faransa tuwo a ƙwarya. Faransa ta rasa ya za ta yi da Nijar, ga kuma Benin ta bullo kai. Yanzu idan sojoji suka tabbata suka samu nasara kuma ya lafa suka zama su ne suke da iko da ƙasar ta Benin, da fa tabbas fa ƙasar ta Faransa fa dole sai dai ta zama 'yar kallo, domin saboda tana matuƙar ji da ƙasar ta Benin. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, za su yi duk mai yiwuwa domin ganin dimokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar ta Benin. Sannan sabon ministan tsaro, tsohon hafshin tsaron ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa, ya dai bayyana kan cewa a shirye suke domin dimokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa a yankin yammacin Afirka, don haka ba za su taɓa zuba ido su ga ana juyin mulki ba, don haka ba za su taɓa ƙyale juyin mulki a Benin ya yi nasara ba. A nan da ake ciki da abubuwa dai suna ci gaba ne da ƙara cakuɓewa da irin tashin hankalin da ake ciki a ƙasar ta Benin. Sojoji sun ce suna nan akan bakansu sai sun kifar da gwamnati. Sannan Najeriya ta ce tana nan akan bakanta sai ta tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar ta Benin. Sai dai kuma wannan gaba 'yan Najeriya fa da dama ne suke fusata da kuma nuna rashin jin daɗin su akan cewa ta ya za su suna fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, amma kuma dinga ɗiba dakarunsu da sojojinsu da jiragensu ana zuwa wata ƙasa domin taimakawa dimokuraɗiyya, su kuma a halin ga 'yan ƙasa da aka sayi makaman, aka samar da sojojin, aka kafa ƙasar ma ta Najeriya don su, an bari 'yan ta'adda suna kashe su ba tare da an kai musu ɗauki ba. Amma ga wata ƙasa sai ta da jijiyan wuya ake sai an kai ɗauki akan dole dole sai an kai sojojin ƙasar, sai kuma an tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. A halin da ake ciki dai an bayyana kan cewa har yanzu dai Patrice Talon yana nan a cikin wani mawuyacin hali, inda wasu da dama ke zargin akan cewa wannan bidiyon ma da aka Patrice Talon ya yi aka wallafa a gidan talabijin, bidiyo ne wanda tabbas babu ƙanshin gaskiya a ciki, akwai surkulle a lamarin, domin fa har yanzu dai ƙasar ta Benin bata koma daidai ba. Har yanzu kuma shugaban jagoran masu yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, wato Lieutenant Colonel Pascal Tigri, har yanzu dai yana nan a cikin ƙasar kuma yana nan akan bakansa, saɓanin irin yadda wasu labarai suke fitowa akan cewa Janar Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya tsere da ƙasar Benin, ba san inda yake ba. Ashe har yanzu dai yana nan a ciki ana ta ɗauki ba daɗi da su da kuma sojojin ƙasar ta Najeriya, domin a yanzu dai akwai tarin sojojin Najeriya sama da babu adadi ma da ake ci gaba da ƙara turawa cikin ƙasar ta Benin, wanda kuma a yanzu haka sojojin Benin sun kama wasu sojojin Najeriya da yawa. Sannan kuma ga ƙasar ta Burkina Faso, ita ma ta fara yin awon gaba da sojojin ƙasar ta Najeriya, tare kuma da yin gargaɗi akan cewa wannan shine gargaɗi na ƙarshe da suka bari ma har suka kama jirgi, domin daga wannan fa ba za su ƙara kama jirgi ba. Duk wani jirgi da ya ƙara haro a sararin samaniyar su, to fa wallahi kaɓo shi za su yi. Wannan ma fa gargaɗi suka yi, gargaɗi shine da kamawa, shine suka yi gargaɗi, suka tasa ƙeyin jirgin, suka tirsasa wa jirgin dole sai da ya sauka a cikin ƙasar tasu ta Burkina Faso, inda suka yi ram da direbobi da wasu sojoji a ciki. Sannan kuma suka ƙara tura ƙasar ta Najeriya da gargaɗi, kai ba ma Najeriya ba, duk wata ƙasa ma a duniya, in so ƙara ganin wani jirgin wata ƙasa ya ratsa ta sararin samaniyar su, babu maganan gargaɗi, babu maganan kamowa, babu maganan ta ƙerarsa sai ya sauka, a'a, kawai dai barin wuta wuta za a buɗe masa, babu wani kaza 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 tafa. Wanda dai a yanzu dai masu buƙatar juyin mulki a ƙasar ta Benin sun fara nuna jin daɗin su, musamman ma yadda suka ga ƙasashen AES ɗin, Nijar da Mali da Burkina Faso, sun zabara domin ganin yunƙurin sun taimaka domin ganin an kawo ƙarshen su. Dai ba su fito kai, shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Burkina Faso da shugaban ƙasar Mali ba su fito kai tsaye sun nuna suna goyon bayan juyin mulki ba, amma a iya wannan yunkurin da suka yi, alamu ya nuna cewa tabbas suna son a yi juyin mulkin saboda za su tsare sararin samaniyarsu. Shi kuma shugaban ƙasar Najeriya da yake ta yaba wa sojojinsa gurin yadda suke ci gaba da kutse a cikin ƙasar ta Benin, yanzu za su fara samun tseko gurin amfani da sararin samaniya. Sannan kuma a yanzu haka a halin da ake ciki dai, Ƙasashen uku sun ce bayan tsare sararin samaniyar su, duk wasu iyakokin bodojin ƙasar nasu sun bayyana hakan cewa za su tsare shi, saboda gudun ko ta kwana an tsare sama za a iya amfani da ƙasa gurin shigowa. Tafa. Sannan kuma duk da ana cikin irin wannan gumurzu, can kuma aka jiyo ƙasar ta Faransa ta bayyana kan cewa a shirye take domin ta taimaka wa Najeriya. Wato a taƙaice dai a halin da ake ciki dai za a turo sojojin Faransa zuwa ƙasar ta Najeriya domin taimakawa. Kuma aka turo su, kun san ina za a jibge su? A fa gefen arewacin ƙasar ta Najeriya, gurin da suke da bodoji da ƙasar ta Nijar, inda za a turo su a zo a jibge su a nan. Inda wasu 'yan Najeriya da dama suka nuna ba sa ƙaunar sojojin Faransa su shigo musu cikin ƙasa, ga sojojin Amurka, shin ya ake so a yi da arewacin Najeriya ne? Duk dai kawai fa ana abin ne saboda a nuna wa duniya cewa Najeriya ta gaza, shi yasa ake so a shigo da wa'innan. Kuma alhalin cewa ku masu sauraro kun san cewa wallahi sojojin Najeriya ba gazawa suka yi ba. Inda za ba su umarni da tuni za su iya shawo kan matsalar 'yan bindiga da suka addaba arewacin Najeriya da 'yan ta'adda. To amma an ƙi ba su umarni, su ake a yi amfani da wannan dama domin a shigo da sojojin wasu ƙasa. To a yanzu haka dai a halin da ake ciki dai, kamar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya wallafa a shafinsa na Twitter, wato X, akan cewa ya yi na'am kuma kazalika ya yi maraba da ƙasar ta Najeriya, arewacin ƙasar ta Najeriya, inda za a turo sojoji su zo a za jibge su a arewacin Najeriya. Kamar yadda Emmanuel Macron ya bayyana haka, ya bayyana inda Najeriya ana ci gaba da tafka muhawara kan tayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi domin taimakon ƙasar ta hanyar lalubowa tare da magance matsalolin tsaro da ke addabar yankunan ƙasar. Emmanuel Macron ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa, a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce bayan taimakon da ƙasarsa za ta bayar, ya kuma buƙaci ƙasashen da ke ƙawayance da Faransa da su ƙara inganta hulɗarsu da ƙasar ta Najeriya. A cewarsa, "Na yi magana da shugaban Najeriya Bola Tinubu, na shaida masa goyon bayan Faransa game da matsalolin tsaro, musamman arewacin ƙasarsa ta Najeriya," kamar yadda ya rubuta a shafinsa na Twitter. Emmanuel Macron ya ƙara da cewa, "Kamar yadda ya Tinubu ya buƙata, za mu ƙarfafa hulɗarmu da hukumomi da kuma taimakawa al'ummomin da lamarin ya shafa," in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa bai kamata mu zuba ido mu zama 'yan kallo ƙasar ta Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali ba, mu ce ba za mu iya taimakawa ba. Wannan kalaman na Macron na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa a ƙasar ta Najeriya a game da zargin shugaban Amurka Donald Trump cewa gwamnatin Najeriya ta ƙyale 'yan bindiga suna yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla, ikirarin da gwamnatin Tinubu ta musanta. Najeriya da yana fama da matsalolin tsaro da dama, lamarin da ya daɗe yana ciwa mutanen ƙasar tuwo a ƙwarya, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, sannan ya raba dubbai da muhallansu, duk da ƙoƙarin da gwamnatin da jami'an tsaro suka ce suna yi domin magance matsalolin da ke addabar ƙasar. Amma kuma ba har yanzu 'yan ƙasar suna ci gaba ne da cin kutumar ubansu a ta wani ɓangare a hannun 'yan tada ƙayan baya, wanda hakan ne dai ya sa wasu ƙasashe wanda ana ganin cewa kamar ba alkhairi ba ne suna son su ga sun shigo arewacin ƙasar ta Najeriya sun zo sun zauna. Domin ƙasar ta Faransa, wasu ƙasashe a yankin yammacin Afirka kwata-kwata sun ce ƙasar ta Faransa babu wani abin da suke tsinanawa da sojawan Amurka in suka zo ƙasa face koma baya. To kuma gashi yanzu shugaban ƙasar ne ma na Faransa da kansa ya magana, kuma kun dai ji irin maganganun da muka zayyano muku. Shin ma sauraro kuna goyon bayan ganin an shigo da sojoji ƙasar, an shigo da sojojin Faransa arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan.